Ko wa'azin kwamitocin masallatai na wannan reshi, Allah ya saka da alkhairi. Wanda yanzu insha Allahu, duk da gurin rintsuwa kan Allah ya azurta mu da ita, domin kaji yadda gurin yake quiet bara, amma duk da haka, don sake samun farin ciki bisa ga taruwanmu, insha Allahu za mu gayyaci ɗaya daga cikin alarmomin da Allah ya haɗa mu da su a wannan guri, ko Allah ya sa suka kasance su ma a halarce, don karanta mana waɗansu ayoyi cikin ayoyin Alƙur'ani. Wanda insha Allahu a daidai wannan gaba zan gayyaci Hafiz Yaqub Abdullahi Ibrahim da ya zo don ba mu waɗansu ayoyi cikin abin da Allah ya ƙaddare shi da haddacewa cikin Alƙur'ani. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari karatun Alkur'ani daga bakin Hafiz Yaqub Abdullahi Ibrahim. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfin hadda. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka. A daidai wannan lokaci, insha Allahu, zan gayyaci shi alaramman da zai gabatar da karatu da shi malam ya zo don sake karanta mana Alƙur'ani insha Allahu, kafin daga baya kuma mu gayyato tasowar malam insha Allahu. Zan gayyaci shi Hafiz Ismail Abubakar Kaura da ya zo don ba wa malam ko don karanta mana ayoyi na Alƙur'ani. Allah ya ji kan Malam Abubakar Kaura.
الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان حرا قريشيا. والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, 9 ga watan Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 7,
5, ai 4 ga watan 5.
Miladiyar rayuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha, 2025. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Santa, mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna allati assasaha Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, Allah ya gafarta masa. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah yi masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya gafarta musu, Allah ya tausaya musu, Allah ya ba su aljanna firdausi. Waɗanda nasu suke raye, Allah ya raba su da su lafiya. Muna ƙara addu'a ga jagoran mu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Samahatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara wa malam lafiya da kariya da tsaro, mataimakansa tun daga ƙasa har zuwa rassa, da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Ga mu a cikin wannan gari mai albarka, garin Narkuta, karamar hukumar mulki ta Kaduna ta, wato Jos ta Arewa, a nan jihar Plateau, a kuma wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yanda ya muka haɗu a nan, Allah ka haɗa fuskokinmu gidan aljanna. Mun haɗu munasabar walimar auren ɗan uwa Alhaji Aliyu Muhammad Wada, da Allah subhanahu wata'ala ya wadata shi da matar farko, Malama Asiya Yahaya. Allah ya ƙara musu fahimtar juna. Ya ƙara zage damtse, ya tafi Tusta, ya auri Malama Maryam Muhammad, Allah ya ƙara mata lafiya. Ya kuma daurewa, ya cije, ya kinkimo Malama Hajara Sani, Allah ya ƙara danƙon soyayya, domin ita ce aka yi wa ba daidai ba. Eh, ita ce ta uku, ita ce aka yi wa ba daidai ba. To ita Malama Hajara muna ƙara roƙon Allah ya ƙara musu danƙon soyayya. To yau dai Allah subhanahu ta'ala ya nufe shi da kulle ƙofar jam, ya nannaɗo Malama Hafsat Umar, da ita aka yi khitamuhu misk. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure, farkonsa, tsakiyarsa da ƙarshensa. Barakallahu lakuma. Na'am, Allahumma barik lakuma. Ku yi musu addu'a, ku ce amin mana. Wa barik alaihima wajma bainahuma fi khairin. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya ɗauke dukkan wata fitina, ma zahara min hawa ma batana. To duk gida irin wannan aka ce an samu mace ta haura biyu, an kai uku, an kai huɗu, to addu'a ce kawai mafita a cikin wannan gida. Babu shakka Alhaji Aliyu, ka kai gwarzon namiji a musulunci dai ɓangaren aure, yau ka zama general. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda aka naɗa wannan rank ɗin lafiya, Allah ya sauke lafiya. Zan yi magana ne akan tauhidi, akan tauhidi. Kadaita Allah da bauta shine musulunci. Kadaita Allah da bauta shine musulunci, wanda wannan shine musabbabin halitta mu. Allah ya halicce mu ne don mu kadaita shi da bauta, kamar yadda ya ce wa ma khalaqatul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Inna Allah.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ba mu halicci jinsin aljanu da jinsin mutane ba illa liya'buduna, ay illa liyuwahhidun, sai dan mu kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Muna roƙon Allah, waɗannan bayan Allah tun daga kan Malama Asiya da Malama Maryam da Malama Hajara da Malama Hafsa, Allah ka raba su da zamiyar shedan. Ubangiji ka raba su da fitinar zuwa wurin bokaye ko 'yan bori ko 'yan tsibbu ko masu duba ƙarya, domin su kansu sun san ba gaskiya suke dubawa ba. Wannan duniyar da muke cikinta, wallahi Allah bai halicce ta ba sai don a kaɗaita shi. To ballantana abin da ke cikinta, mu mutane da 'yan uwanmu mutanen ɓoye aljanu, Allah ce bai halicce mu ba sai dan mu kadaita shi da bauta. Ma uridu minhum min rizqin. Allah baya neman arziki a wurin waninmu, dan ba wanda ya sai azurta Allah. Wa ma uridu an yut'imun. Allah baya neman ciyarwa daga gurinmu. Hasali ma inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shi ke azurtawa. Duk wanda ka gani da wani abu, wa ya azurta shi? Wanda ya rasa, wa ya hana shi? To wannan duniyar da muke ciki, Allah ya halicce ta ne don a kadaita shi da bauta. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Ma khalaqnahuma.
ما خلقناهما إلا بالحق.
Walakinna aktharahum
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Subhanahu wa ta'ala ce wa ma khalaqna as-samawati wal arda, ba mu halicci samman nan bakwai da kasai bakwai la'ibina dan wasa ba. Ma khalaqnahuma, Allah ce ba mu halicce su ba illa bil haqqi, sai dan a kadaita Allah da bauta. Al haqqu huna at-tauhidu. Ma khalaqnahuma illa bil haqq, ba mu halicce su ba sai dan a kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Walakin akatharahum la ya'lamuna, sai dai mafi yawa daga cikin mutane wala ba san haka ba. Wannan alqur'anin da Allah ramma yake karantawa tun daga farkon sa har ƙarshe, umarnin farko da Allah ya fara saukarwa a doron duniya a cikin alqur'ani, wallahi kadaita Allah da bauta ne, magana tauhidi ne. Idan ka zo ka karanta suratul Fatiha gaba ɗaya, babu umarni a cikinta. Idan ka shigo cikin suratul Baqara, idan ka fara karantawa tun daga alif lam mim, umarnin farko da zaka fara cin karo da shi, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Iska za ta shigo. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa ubangijinku. Waye abin bautan mu? Allahu alladhi khalaqakum, wanda ya halitta mu, wallazina min qablikum, ya halitta waɗanda suka zo gabaninmu, la'allakum tattaquna, tsammanin za mu ji tsoron Allah mu kaɗaita shi da bauta. Haka idan kana karanta Alqur'ani, hanin farko da Allah ya fara yi a doron duniya, Allah ya yi hani ne akan me? Hada shi da wani, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firasha.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Wa anzala minas sama'i.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Minas samarati rizqan lakum. Wani hani Allah ya yi?
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki yana faɗin ayyukan da ya yi wanda ya cancanta da a kadaita shi da bauta, kar a sa masa kishiya, kar a sa wa Allah mataimaki, kar a sanya wa Allah abokin tarayya. Sai ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firasha. Allah shine wanda ya shimfiɗa mana ƙasa ta zamto shimfiɗaɗɗiya. Jama'a, akwai duniyar da babu ƙasa? Was sama'a bina'a, Allah ya gina mana sama, ya sanya ta ta zamo ginanniya. Wa anzala minas sama'i ma'a. Ku buɗe windon na rahama ta shigo jama'a. Wa anzala minas sama'i ma'a, Allah ya saukar mana da ruwa daga sama. Fa kharaja bihi minas samarati rizqan lakum, Allah ya fitar mana daga cikin wannan ruwa da ya zubar wato wasu tsirrai. Wannan duka arziki ne a gare mu. Sai Allah ce fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Allah ce kar ku sanya wa Allah kishiya. Fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Ya ku bayin Allah, duk ibadar da za ka yi a doron duniya, sallah ce, azumi ne, zakka ne, aikin haji ne, sadar da zumunta ne, haƙƙin makwabtaka ne, biyayya ga iyaye, gaskiya, amana, cika alkawari, tausayin na ƙasa, girmama na sama, ke duk wani aikin alkhairi da za ka yi a doron duniya, wallahi in babu tauhidi aikin banza ne. Duk wanda kaga Allah ya karɓa aikinsa, to mai tauhidi ne.
Allah yana karɓan ayyukan waɗanda suke masu tauhidi ne. In babu tauhidi, wallahi malam, duk aikinka aikin banza ne. In za ka sake gina Ka'aba, in dai babu tauhidi a tare da kai, to Allah bai karɓa ba. In za ka rushe masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka sake gina wani, Allah bai karɓa ba. Ka biya wa duk mutanen garinku aikin hajji ko umra su tafi, Allah bai ansa ba. Da za ka yi sauƙi a kasuwa, in babu tauhidi aikin banza ne. Wallazina kafaru fa ta'asal lahum.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Allah ya ce wallazina kafaru. Kun ga waɗannan jingima jingiman kafiran, ka jana cewa wannan kafirin amana ne. Fa ta'asal lahum, hallaka ta tabbata a kansu. Wa adalla a'malahum, Allah ya bata ayyukansu. Tafi can ƙarshen Suratul Kahfi, yace qul hal nunabbi'ukum bil khasarina.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Allah ya ce kul ga ya musu, da ni da kai da mu da ku da kowa, hal nunabbi'ukum bil khasarina a'mala. Allah ya ce bana ba ku labarin waɗanda suke asara ayyukansu ba. Su waye ma?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allazina dalla sa'ihum fil hayatid dunya, su ne suka bata ayyukansu tun nan gidan duniya. Wa hum yahsibuna, a ruwayar mu ataku yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su suna ganin sun kyautata wani aiki ne, aikin su mai kyau ne. Sai Allah ya ce ulaika allazina kafaru.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم.
Subhanallahi.
فلا نقيم له يوم القيامة وزنا.
Allah ce ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗannan su suka kafirce mu ayoyin ubangijin su, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi, fa habitat a'maluhum, Allah ya bata ayyukansu saboda babu tauhidi. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ce ba za mu tsaya bata lokacin mu wurin auna ayyukansu ba ranar tashin alkiyama. Ashe ma a tsaya a ma hisabi, a auna aikinka, tauhidi yayi, ta Allah da bauta yayi rana. Saboda haka ƴan uwa, dole sai mun riƙe tauhidi kam kam, jam jam. Wallahi duk mutumin da yake so ya ga dan wuta ido da ido, to ya ga wanda yake sanya wa Allah kishiya, ya ga wanda yake ɗaukan aikin Allah ya ba wani Allah, ka ga wanda Allah zai ba da umarni ya ce sam, a bar na Allah ga nashi. Na ga wani majazumi, an ce jazma ne ta kwashe shi, ya ce akwai wani matsayi da ake kaiwa, sunan shi makamin ruh. Wai wani makami ne makamin ruh. Ya ce kwana 40 ake ba a sallah. Shi wannan mukamin kwana 40 ake yi, ba asuba, ba azahar, ba la'asar, ba magariba, ba isha'i. Ya ce kuma ba wanda ya isa ya sa ka kai. To yanzu Allah ya ce a yi, wani ya zo ya ce ba wanda ya isa. Ai kaga an samu matsala, an samu matsala. Ai duk wani mukami inda Allah bai nada manzon Allah ba, to ban ga dan wata mata da Allah zai nada shi wani mukami bayan na Annabi Muhammad ba. Wala ban san matar da za ta haifi wani da da Allah zai bashi mukami bayan mukamin da ya baiwa Annabi Muhammad. Saboda haka ƴan uwa, don Allah mu tsaya inda aka umarce mu, mu hannu inda aka hane mu. Amma idan mutum yana so ya gan shi a wuta, to Allah ya ce a yi, ka ce ba za ka yi ba. A ce ga na Allah, ka ce a kai ga naka, ga inda kake. Wannan shirkar, innahu may yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
A lahira a wace unguwa suke?
ومأواه جهنم.
Wa ma'awahu naru.
ومأواه النار وبئس المصير.
Allah ya ce innahu, yanda lamarin yake, may yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, bai yadda Allah ke azurtawa ba. Jama'a, ke azurtawa? Wurin wa ya kamata mu nemi arziki?
Fabtagu inda Allahi rizqa.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Fabtagu inda Allahi rizqa. Jama'a, mu nemi arzikin ma hannun wa? Wa abuduhu, mu bauta mawa. Washkuru lahu, mu gode mawa. Ilaihi turja'una, zuwa ga wa za mu koma? Shikenan, ka zauna lafiya. Haihuwa kake nema, kar ka neme ta wurin wani Allah. Wa ke ba da haihuwa? Lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
In Allah ya so.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
In Allah ya ce ba zai bayar ba.
ويجعل من يشاء أقيما.
Akwai uban da ya isa ya baka in Allah yana ka?
إنه عليم قدير.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Hannun Allah mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai suke, mulkan wa khalqan wa abidan. Mulkin Allah ne, halittar Allah ne, bayin Allah ne. Ya khaliqu ma yasha. Allah na halitta abin da yake so. Ya habu liman yasha'u inasa. Allah na ba da 'ya'ya mata ga wanda ya so, kamar Annabi Lutu, 'ya'yansa du mata ne. Wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah na ba da ɗiya maza ga wanda ya so, kamar Annabi Ibrahim. Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa, ko kuma Allah ya haɗa maza da mata kamar Annabi Muhammad. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma Allah ya bar wani bakarare kamar Annabi Yahaya, bai taɓa haihuwa ba kuma ba abin da ya faru. An tambayi Annabi Muhammad, duk duniya wa ka fi so? Yace na Aisha. Kuma har ta rasu bata taɓa haihuwa ba kuma bata tada hankalinta ba. Duk wata mata da ke son haihuwa tare da mijinta a duniya, ina tunanin bayan mata Annabi Muhammadu ce. Duk matar da za ta so haihuwa da wani bawa daga cikin bayin Allah a doron ƙasa, wallahi babu matar da za ta so ta haɗa jini da wani irin matar Annabi Muhammad. Wallahi da yake Allah ya ce ba za ta haihu ba kuma ba ta haihu ba, kuma ba abin da ya faru. Saboda mai innahu alimun Allah mai iko ne kuma masani ne.
Qadir.
Mutane nawa ne suka je aka musu dashe, dashen bai yiwu ba, saboda Allah bai ce za ka haihu ba, ba wanda ya isa ya baka ba. To mutane banda mahuma da rudu da burin kyaduwa, ƙa'idar Allah ba ta taɓa canzawa ba. In kuɗi kake nema, ina Alhaji Aminu Ɗan Tata? Bai koma ga Allah ba? Duƙufa ka'in da na'in, ya Allah shi ka kira shi, Allah kuɗin nan muke nema, Allah ko kamar shi, ka sha mamaki. Allah na da iko ko bai da shi? Da fa zalla Aminin ne shi marigayi, daga baya ne ya zama ɗan to ya tata. Yau ba ɗan tatan babu Aminin. Jama'a, ku saki kowa ku kama Rabbul Izzati wal Jabarut. Damuwa gare ka, wallahi kar ka gaya ma kowa, kar ka nemi sassaucin damuwarka wurin kowa, nema wurin wa? Wace ya damuwa? Wace biyan buƙata? Duk wanda ya nemi biyan bukatarsa wurin wani Allah batacce ne. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له، من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Man la yastajibu la. Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi, waye mafi bata fiye da wanda zai kira wani Allah, man la yastajibu la, wanda ba zai taba ji masa ba, ba zai taba amsa masa ba, ba zai taba biya masa bukatarsa ba, ba zai yaye masa damuwarsa ba, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashi alqiyama. Hasali ma wa hum an du'aihim gafilun. Su abin da kuke roƙon su ma su gafalallu ne.
A wata ayar ya ce in tad'uhum la yasma'u.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
In tad'uhum, in kun roƙe su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin roƙon da kuke musu. Mutumin da ya koma gaban Allah me zai ji? Kai walau sami'u.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Walau sami'u, ko sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba kuma.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Allah ya kai mu wa yawmal qiyamati, kuma ran tashin alkiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wa tarayyar da kuka yi da su, za a yi baran baran. Sai Allah ya ce me?
ولا ينبئك مثل خبير.
Wala yunabbi'uka mislu khabir, ba fa wanda zai baka labari fiye da masanin labarin, shine wa? Shine Allah. To wai dan me ma zan je in roki wani ƙato dan uwana? Duk wanda zaka je ka roƙa ƙato ne dan uwanka, yana ci kana ci, yana sha kana sha, kana kashi yana yi, kila ma nashi yafi naka wari. To dan me zan je in roki wanda bai isa ya min abin da shi kanshi ba zai yi wa kansa ba? Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Tambaye su, fad'uhum falyastajibu lakum.
فادعوهم فليستجيبوا لكم.
In kuntum sadiqina.
إن كنتم صادقين.
Alaramma alahum arjulun.
ألهم أرجل يمشون بها؟
Mun ji ɗaya.
أم لهم آذان أم لهم أيد يبطشون بها؟
Aidin. Mun ji biyu.
أم لهم آذان يسمعون بها؟
Na uku, am lahum a'yunun.
أم لهم أعين يبصرون بها؟
Mun ji uku.
أم لهم أم لهم آذان يسمعون بها؟
Azanu yasma'una. Qul ud'u shuraka'akum.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Summa kiduni. Kai ba mushriki ba ne Alaramma, ka saki jikinka. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Lalle waɗanda kuke kira koma bayan Allah, bayan Allah ne kwatankwacin ku. Fad'uhum, Allah ce ku roke su, ku kiraye su, falyastajibu lakum in kuntum sadiqina, su amsa muku in sun kasance masu gaskiya. Alahum arjulun yamshuna biha, ba su da kafafun da suke tafiya ne jama'a? Ba su da kafafun da suke tafiya. To Annabi Muhammad ya ce al-kursiyu mu biyar kadamaini. Wannan kursiyin Allah da kaji ana wasi'a kursiyuhu samawati, to inda Allah yake ije kafafunsa ne. Amma dai ita kursiyin faya take? Wasi'a kursiyuhu samawati, ta fa yalwaci sammai da kasai. Kursiyin Allah ta yalwaci sammai bakwai, ta yalwaci kasai bakwai. Annabi ya ce inda Allah yake ije kafafunsa. Ka matsa da tambayan ya kafa Allah take, ka fita cikin mu. Dole ka fita yi. In Allah kai mu ran Litini, he ka je wurin yan uwanku. Ai ran Lahadi he ka je wurin yan uwanku. Ya kafar Allah take ba ruwanka. Dan shi laisa kamislihi shay'un.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Laisa kamislihi shay'un, ba wani abu da ya kama da Allah. Ba abin da ya kama da Allah, huwa samiul basir. Allah mai ji ne mai gani, ya jin Allah yake ba ruwanka, ya ganin Allah yake ba ruwanka, domin shi Allah ya faɗi yanda yake. Shikenan an zauna lafiya. Am lahum aidi yabdishuna biha, ko ba su da hannayen da suke shimfidawa ne? Am lahum ayunu yubsiruna biha, ba su da idanun da suke gani da su ne? Am lahum adhani yasma'una biha, ba su da kunnayen da suke sauraro ne? Allah ce qul ud'u shuraka'akum, ku kira abokan tarayyar naku, summa kiduni fala tunzirun. Yan uwa al'ummar musulmi, wallahi zaman lafiyan mutum ya gyara alaƙarsa da Allah, ya kaɗaita Allah da bauta. In ma shirkar kai ka samu abun duniya, haka zaka koma gaban Allah ba komai. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة.
Da bayan nan wa taraktum ma khawwalnakum.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Wara'a Allah ya ce wala qad ji'tumuna furada, hakika za ku zo min ɗaya bayan ɗaya, ni da kai da mu da ku da ka ɗai ɗai muka zo duniya, ɗai ɗai za mu koma. Wani zai ce fa wasu Hassan da Hussein ne tagwaye ne. To duk bala'in Hussein ai sai da ya jira Hassan ya yo gaba, tunda ba su yi ƙunar baƙin wake sun ce tare za su fito ba. Saboda haka ba wani tagwaye, eh, su biyu dai aka haifa rana ɗaya. Yawwa, kuma dole sai da Husaini ya jira wa Hassan. To yanda ya jira Hassan ya zo, shi ya biyo baya, haka za mu koma gaban Allah one after another. Kama khalaqnakum awwala marra, yanda aka halice mu farkon lamari haka za mu koma gaban Allah. Kuma ka gane Allahn Allah ne. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Wallahi duk abin da muka baku a nan bayan bayan ku za ku bar shi. Ga wa'azi nan, Allah ya ji ga Alhaji Aminu Danta ta, Allah ya gafarta masa. Aka haife a Najeriya, ku ce ɗaya. Ya rasu a Dubai, aka binne shi a Madina. Ku gade ba za a tafi baki'a da kuɗi ba, ba za a tafi baki'a da kamfani ba, ba kuma za a da mota ba. Wayoyin shi ma dole nan za a bar su. Wataraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nare ma'akum. Allah ce ba mu gani tare da ku ba. Ƴaƴan Alhaji Amin ɗanta ta ba tare ka binne su ba, matan Amin ɗanta ta ba tare ka binne su ba, SA da PA da waye waye, in ma YZ ne dai, duk ba tare ka binne su ba. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Waɗanda kuke rai cewa su za su cece ku, duk wanda kake tunanin wai zai cece ka, ai za a je lahira ko ta halin kaka sai ya ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Kai, bari in gaya mana gaskiya tsakani da Allah. Kun ga duk taron filin alkiyama, wallahi mutum biyu ne za su tashi da kaya. Duk cincirin dan taron da za a filin alkiyama, mutane biyu ne rak za su tashi da tufafi a jikinsu. Annabi Muhammad, mai gida, mai gida, shugabanmu Annabi Muhammadu, wallahi shi kadai zai tashi da riga, sai dan uwansa Annabi Ibrahim. Amma wallahi ka ganka, ka ganni, ka ganku, ka ganmu, ka gansu, uban kowa zigidir zindir titi biri bir, haka za mu tafi gaban Allah ranar tashi alkiyama. Wannan kuma ba ni na faɗi ba, shugaban al'ummar Allah Annabi Muhammad shine ya ce innakum tuhsharuna yawmal qiyamati huffatan urratan gurulan guhuman jaw'anan adishanan. Annabi ce za a tara mu filin alkiyama tsirara. Belu da wanzan ya cire maka, ranan za ta dawo. Kaciya da aka yi maka, ranar za ta koma lobarta yadda take. Haka za mu koma gaban Allah subhanahu ta'ala, ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, ga kuma yunwa, ga kishin ruwa. Ummuna Aisha ta ce, ya Rasulullahi, maza da mata? Annabi ya ce eh, maza da mata. Ta ce, ya Rasulullahi, ga siriki, ga sirka, a ce wane na auren ɗanka, wacce na auren ɗanka, kai tsirara, ita ma tsirara, wacce wane yana auren yarka, shi tsirara, kai tsirara, uwar matarsa tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai bala'in yinin alkiyama ma mutane mantawa suke tsirara suke. Domin rana ce yau mai firul mar'u min akhihi, uwa kuɗe uban kuɗe, zaka gudu baka so ka gan shi. Kai bala'in ya kai bala'i, wa ummihi wa abihi, babanka da ta haife ka baka son ganinta, babanka da ya haife ka baka son ganin shi, zaka guje wa mahaifiyarka, zaka guje wa mahaifinka, wa sahibatihi wa banihi, matakka da duk duniya ba no one but her. Eh, inji Ali. Eh, Alhaji Ali ya ce yayi no one but Hafsa, in ji shi. To a nan ne narkuta in kiyama ta tsayi, wallahi tallahi ba wata Hafsa, ba wata Hajara, ba wata Maryam, ballantana wata Asiya. Ta kansu suke yi, kai ma ta kanka kake yi. Duk Wannan soyayyar da kaga sun gama bugawa yau dai an yi ta ta ƙare. Ba yau ne aka yi semi final ba? To an yi an gama. Iya soyayyar nan duniya ne, a nan Najeriya ne, a jihar Plateau ne, a Jos North ne, a Narkuta. Iyakar ku nan Narkuta, kiyama na tsayuwa za a narka kowa ya kama gabansa. Saboda haka jama'a, wallahi mu saki kowa mu kama Allah, mu saki kowa mu kama Allah subhanahu wata'ala, mu riƙe tauhidi jam jam, matuƙar muna so Allah ya gafarta mana. Kuma duk wanda bai so Allah ya gafarta masa, to ya kama wani Allah, dan ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru an yushraka bi, bai gafara ga duk wanda ya mutu yana hada shi da wani. Duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, to wallahi Allah ba zai gafarta masa ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta koma bayan haka ga wanda ya so, shi ma wanda Allah ya ga dama. Ya ƙaryan nan da kake taɓawa, Allah ya ga dama sai ya gafarta maka. Ka san wani Fesal ne dan wajen Zubairu na ƙofar Mazugal, duk inda ya zauna in bai shaɗaɗo ƙarya ba bai da kwanciyar hankali. A to malam, wannan ƙarya da ake yanzu, ka ga mutum da wayar rabin miliyan, wayarsa 500,000, kuma tun safe bai karya ba, tun safe. Da kun haɗe ya kaje yana cewa wannan satin ne auren Alhaji Ali ko za a zo a ɗebi walima. To akwai ƙarya da ta wuce wannan mala? Wallahi wani iPhone yake riƙe da ita, wayar shi tafi miliyan 1, amma wallahi kwana 3 ba ɗora abinci a gidansu ba. To akwai ɗan makaryaciya da ya wuce wannan? Akwai ƙaryar da ta wuce wannan? Akwai ƙaryar da ta wuce wannan? Waɗannan dattawan namu, Allah ya ƙara musu albarka. Wallahi ba abin da ba su yi don mu ci mu ƙoshi ba, ba wahalar da ba su sha ba, amma rashin imanin 'ya'yan yanzu ba abin da ya dame su. To Allah yana gafarta zunubi koma bayan shirka ga wanda ya so. Dan bacci ya dan ɗauke ka, ka manta ba kai la'asar ba, sai da ka farka can gab da rana za ta faɗi ka tashi ka ɗan rama, to Allah ya ga dama sai ya gafarta maka. Kun yi alkawari da wani ƙarfe 10, ka zo 10 da kwata ko da rabi, in Allah ya ga dama sai ya gafarta maka. Ire-iren waɗannan ma duna zalika liman ya sha. Sai Allah ya ce wa may yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani ya bace bata wacce take mai nisa. Allah ka kare mu. A wata ayar ya ce wa may yushrik billahi faqad iftara.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wa man yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, faqad iftara isman azima, hakika ya kiran wa kansa zunubi wanda yake mai girma, ya dullo da wa kanshi. Kai, lalacewar mushriki ta wuce nan. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i.
يشرك بالله فكأنما خر من السماء
Tafuhu tayru.
فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wa man yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, fa ka'annama kharra minas sama, kamar wanda aka rikito da shi daga sama ne. A ce jirgi ya tashi, karanci ya yi tafiyar mil miliyan 7,000, sai a ɗan buɗe window a auno ka. Ko kamfanin katifa ka faɗo, kai kasan sai ka mutu, sai ka mutu. Fatakhdafuhu at-tayru, tsuntsaye su caccaki naman ka tun a sama. Aw tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta wurgar da kai wani wuri wanda yake mai nisa. To Allah jama'a, mu nisanci wannan shirkar, babu wani alkhairi da ke cikinta. Shi yasa farkon Alkur'ani da tauhidi ya fara, ƙarshen Alkur'ani da tauhidi Allah ya rufe ƙur'anin gabaki ɗaya. Malamai sun ce tauhidi ya kaskashi uku: tauhidul uluhiyya, Tauhidul rububiyya, tauhidul asma' wa sifat. Dole ka kaɗaita Allah a kaɗaitakarsa, ko ka ƙi ko ka so. Dole ka kaɗaita Allah a rububiyarsa, ko ka ƙi ko ka so. Kuma dole ka kaɗaita Allah a siffofinsa da sunayensa. Ɗauki suratul Fatiha, za ka ga yadda ta tattaro uluhiyya, rububiyya, asma'u wa sifat. Da me Allah ya buɗe surar?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim, sai Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah, ubangijin halittu gabaki ɗaya. Rabb, rububiyya ta shigo. Baka ga fafatawar da aka yi tsakanin Annabi Ibrahim da mutanensa ba? Baka ga yadda aka fafata ba? Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamasilu allati antum laha akifun. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Qala laqad kuntum wa antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Qalu aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min ash-shahidin. Magana ne ake ta rububiyya, dan uwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai daga kallon yanda ruwan sama yake sauka, kai ka san banda Allah ba wanda ya sai yi shi. In ko da akwai wanda zai iya yin ruwa, ku nan mutanen Jos, wallahi da ba ku samu ruwa ba. Wallahi tallahi da ba ku samu ba. Saboda yadda Allah azurta ku da dambun tuwon burabuskon kuskus ɗin alkubus ɗin makiya waɗanda ba sa ƙaunar rayuwar ku. Wallahi tallahi kai ka san da wani ƙato ne ke yin ruwa, wallahi yan Jos da ba ku samu ruwan sama ba. Wallahi da ba ku samu ba. Ayo, in ba rainin wayau ba, da yake wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Illa taf'alu
إلا تفعلوا
takun fitnatun fil ardi.
فتنة في الأرض وفساد كبير.
Kai ba kafiri ba ne Alaramma, saboda haka bai kamata ka ji tsoron wani kafiri ba. Allah ya ce wallazina kafaru, kun ga waɗannan kafiran? Kun ga waɗannan kafiran? Ba'dhum, wallahi sashen su suna son sashen su. Ku dubi abubuwan da ke faruwa a jihar nan. General Alkali fa, kiri-kiri an san waɗanda suka kashe shi, amma sun kashe wa?
Banza.
A nan ba, ai an magana nan muke yi. Ko ka tafi can ne dan masani? To mu ba lahira muke ba, muna maganar duniya kuma ka ce wai a nan ba. Allah ka gafarta mana. To abin da yasa ka ga hankali na bai cika tashi ba, a yanda na san sojoji a da, a yanda na san sojoji a da, ba haka sojojin yanzu suke ba. Wala ba irin na da ba ne. General, general a soja, wani ya kashe shi, kuma wai na mutane su ci gaba da rayuwa. A sai Najeriya yi, Najeriya ma sai Jos. Shi kenan, shi general Allah ya gafarta masa, su kuma waɗanda suka kashe shi su jira. A ya haƙuri, tsotsayi ne, kwanan shi ne ya ƙare, ko ba su kashe shi ba dama ranar zai mutu, wani ƙauli wani ba'adi, duk aka gama. Bayan Allah sun taso maulidi, kun tuna? Daga Bauchi fa aka tare su, aka kashe su. Su ma ana tunanin an kashe me? Banza. Nan ma aka zo aka gama ƙarerraki, aka gama ba da haƙuri, ya wuce. Shekaran jiya jiya fa, yan uwanmu na Zaria
Akwai samari daga 'yan kaji.
Na yan kaji, samari yan kaji, na yan kaji. Banda fa wanda ake wa ɗauki daidai. Aka kashe su. Waɗannan bayan Allah sun taho ɗaura auren ɗan uwansu. Ɗan uwansu, ɗaura auren ɗan uwansu na jini. Wannan ango, duk angwayen duniya da suke ganin baƙin ciki, to idan ana list ɗin angwayen da suka yi aure da baƙin ciki, wannan ango za a sa shi ciki. A ce ran ɗaura aurenka an kashe ubanka, an yanka babanka, an kashe shi. Wani baƙin ciki ya kai wannan abu? Amma wallahi da yake an mai da mu basilin, kowa ya lima hannu ya lakuta ya shafa. Ƙarshe naka sai naka, wai kafiri ya zo wurin kafiri dan uwan shi. Naka sai naka, maruru ya ji matsar safe. Naka sai naka, daɗin zama sai bare. Alarama, sai ga ɗaya daga cikin manyan kafiran Najeriya, kuma ɗaya daga cikin manyan mata na Najeriya, hasali ma number one. Yawwa, ita ya masunta? Remi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Abu ai ba munafukai ba ne, mu ba munafukai ba ne, ai ba a ɓoye ta yi ba. A ka'ida jama'a, tsakaninku da girman Allah, suwa ya kamata a je a yi wa jaje da ta'aziyya da ba da haƙuri da ihsani?
Mutanen Zaria.
Ku ce mu musulmai. Mutanen Zaria ne kadai? Innamal mu'minuna ala ramma.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Barnan wal mu'minuna wal mu'minati.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Innama kana qaulal mu'minina.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله وإذا ليحكم بينهم أن يقولوا أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Ai idan an taba musulmi a Edo State, kai aka taba. In aka taba musulmi a Anambra, kai aka taba. A Abia, kai aka taba. A Ondo, a Osun, a Oyo, kai aka taba. Haka idan aka taba na Sokoto, kai aka taba. A duk musulmin Jos, duk daga ina musulmi ya taho, to dan uwan shi ne. Innamal mu'minuna, mu'minai yan uwan juna ne. To mu ba mu samu daman ta'aziyya ba, mu da aka kashe mu ba a zo mana ta'aziyya ba, ba a zo ba. Ko an zo? Uban waye ya zo? An zo? Ba ba mu haƙuri ba, ko an bayar? Ba a ɗau mataki ba, ko an ɗauka? Ba a biya diya ba, ko an biya? Ba a hukunta waɗanda suka yi laifin ba, ko an hukunta su? Ƙarshe sai aka ɗauki kuɗi naira biliyan 1 aka ba su, ladan aikin da suka yi aka biya su.
Mission accomplished.
Aka biya su. Mr. Remi, Mr. Remi.
Mrs.
Mrs. ne ko? Thank you very much. Ka sani ba kafiri ba ne. Ni ba kafiri ba ne. Ni musulmi ne. Mrs. Remi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, wannan kuɗin da kika bayar adashi kika zuba. Wallahi akwai ranar kwasa. Wallahi tallahi akwai ranar kwasa. Amma kun san mu masu da'a ne, yaushe za a kwashe ba a baki na za a ji ba. Ranar kwasan tana nan zuwa. Amma muna muku albishir, wannan jinin mutanen Zaria ba zai tafi a banza ba. Jinanan bayan Allah da ake ɗauki daidai ana kashewa ba zai tafi a banza ba. Jinin General Alkali ba zai tafi a banza ba. Mu je aya ta gaba. Bayan mun karanta alhamdulillahi rabbil alamin.
Kaga mun samu tauhidin rububiyya. Sai ya ce mene?
الرحمن الرحيم.
Ar-Rahman, Allah mai rahama ne. Ar-Rahim, Allah mai jin kai ne. Kaga wannan adashin da aka zuba, wallahi tallahi abu ɗaya ne zai hada kwasan wannan adashin, shine a samu tauhidi. Yau ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to nan kan an gama da mu. Li'anna al-islam yajibu ma qablahu. Amma wallahi tallahi matuƙar ana ruwa, to mu kuma muna nan muna da murhun da za a ɗora wannan ruwan. Wallahi ita ce magana ta gaskiya. Kaga siffar Allah ta al'asma wa sifat, tauhidi ya bayyana a nan a cikin Ar-Rahmanir Rahim. A gaba sai Allah ya ce mene?
مالك يوم الدين.
Tafi aya ta 4.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Maliki yawmiddin, almaliku siffar waye? Siffar Allah ce. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan uluhiyya kenan. Gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Jama'a, muke bauta mawa? Taimakon wa muke nema? Wa zai taimake mu? Magana ta kare. Ai shi Allah la ta'khudhuhu sinatun, gangadi bai ɗaukar Allah, balanta da bacci. Kuma Allah bai taba faɗin magana ta tashi ba. Shi ne ya ce wasa ya alamun lazina zalamu ayyamun qalabi yanqalibuna. A to ai sai mu jira. Jama'an zalunce mu ko ba zalunce mu ba? Allah bai gani? Allah bai sani ba? Bai da iko ɗaukar mataki? Wallahi zai ɗauka, wallahi zai ɗauka, wallahi zai ɗauka. In baka yadda cewa Allah zai ɗauki mataki ba, ka je ka tambayi Isra'ila, ka je ka tambaye ta yaya karanta da Iran, ka tambaye ta ya aka kwashe taruwa fa ake duk duniya. Hajiya Iran ana haɗa ta da Allah. Ki dubi girman Allah, ya ke mai martaba Hajiya Iran, ki janye. Amma ko yanzu ai kai ka san tsakanin kwai da dutse wallahi ba daidai ba ne. Albishirinku mutanen Jos, albishirinku, albishirinku. Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Inna Allaha
إن الله إن الله لقوي عزيز.
laqawiyyun. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu.
لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم القيامة ويوم يقوم الأشهاد.
wa yawma wa yawma yaqumul ashhad. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin.
سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Me zai faru ma Alaramma? Innahum lahumul mansuruna.
إنهم لهم المنصورون.
Wa inna jundana
وإن جندنا لهم الغالبون.
Mutanen Mangu, fatawalla anhum.
عنهم حتى حين.
Mutanen Fanshin, fatawalla anhum.
فتول عنهم حتى حين.
Mutanen Amfiyar, fatawalla anhum.
تول عنهم حتى حين.
Mutanen Fanyan, fatawalla anhum.
تول عنهم حتى حين.
Masu tara mutane suna kashe su, fatawalla anhum.
تول عنهم حتى حين.
Wa absir.
وأبصر فسوف يبصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wallahi sai da Allah ya rantsuwa, wallahi za mu taimaki manzanninmu su kadai, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Allahumma ja'alna minal ladzina amanu. Kai, wa yawma yaqumul ashhad, ran da za a zo ba da shaida, Allah zai taimaki muminai. Wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. Allah ya hakika kalmar mu ta gabata ga manzanninmu waɗanda suka gabata. Me zai faru? Innahum lahumul mansurun. To me zai tada ma da hankali?
In ma baka gane ayar ba, sai ce wa inna jundana, wallahi rundunar mu su ne masu rinjaye, su ne masu rinjaye. Allah ka rinjayar da mu. Ya ku bayan Allah, da Allah ya tashi rufe Qur'ani gaba ɗaya da tauhidi Allah ya rufe shi. Da Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, tauhidin rububiyya ne. Malikin nas, asma'u wa sifat. Ilahin nas, tauhidul uluhiyya. An gama. Saboda haka kar ka sake ka samu matsala da Allah subhanahu wa ta'ala. Karka yadda tauhidin ka yayi rauni. To ƴan uwa, idan muka koma cikin Alƙur'ani, suratul Naml, Alaramma, Allah ya raba gardama, domin Allah ya cancanci da a gode masa. Ya ce qul alhamdulillahi wa salamun.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون.
Subhanahu wa ta'ala ce kul, ka ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Yan uwa, me za mu ce? Mu ƙara cewa, mu kuma cewa wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Amincin Allah ya tabbata ga bayin Allah waɗanda Allah ya zaɓa. Kaga Allah yana da zaɓaɓɓu. Baka da ikon da zaka zo ka ce mana kai zaɓaɓɓe ne. Sai mu duba Ƙur'ani mu ji ina Allah ya zaɓe ka, dan muna da waɗanda Allah ya zaɓa. Inna Allah astafi Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. Su wa ya zaɓe su? Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Wa ya zaɓe shi? To kaga ba za ka zo ka ce Allah ya zaɓe ka ba. Dole sai mun ji ina Allah ya zaɓe ka. Wa zukur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisati dhikr dar wa inna wa inna lahu indana lamina almustafaina al khiyar.
له عندنا
Suna cikin zababbu waɗanda Allah ya zaɓe su. Kaga baka da iko. Allahu khairun amma yushrikun. Yanzu jama'a, Allah ne mafi alkhairin da ya fi cancanta mu kaɗai tashi da bauta, ko abubuwan da ake tarayya da Allah?
Allah.
Allah ne ya fi cancanta. To ba a faɗin Allah sai an faɗi aikinsa. Da aka zo fafatawa tsakanin Fir'auna da Annabi Musa, Annabi Musa da suka fara takaddama shi da Fir'aun, ya ce shi Allah ne ya aiko shi. Ka san Fir'auna gogaggen ɗan iska ne. Wallahi a cikin yan iska, in kana nemi wanda ya fita da first class a iskanci, da ka samu Fir'auna magana ta ƙare. Ka san da ya kalla Annabi Musa sai ya ce mishi wa ma rabbul alamina, waye kuma ubangijin halittu? Wai bai ma san Allah ba. Oh, ma rabbul alamina. To in kai ne yaka ce Allah da yake cikin sama ko? A Annabi Musa sai ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin, wanda ya halicce ni kuma shi ne zai shiryar da ni.
وهو
Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wanda yake ciyar da ni kuma ya shayar da ni.
هو
Wa idza maritu
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maritu fa huwa yashfin, kuma in ba ni da lafiya shi ke warkar da ni. Allazi khalaqani da shi Fir'auna ya fara, ai Annabi Musa ya fara, wanda ya halicce ni fa huwa yahdin. To shi ba Fir'auna kun san ya ce yana halitta. Ka san wata rana takaddama ta barke tsakanin Fir'auna da Hamana. Wasu mutane, wata mata ne aka sace mata akuya, sai ta zo wurin Fir'auna a biya ta akuyanta, bi ma'ana dai akuyanta ta dawo. Hamana ya fahimci matan nan dai kamar so take ta ƙure Fir'auna, sai ya fito ya ce mata, to ke da kika rasa akuya, a baki raƙumi mana. Ba shi kenan ba? Ya je samu suka rabu lafiya da wannan matar. Da Fir'auna ya fito, shi Hamana irin an yi namijin ƙoƙarin nan, sai ba Fir'auna labari. Kawai sai Fir'auna ya barke da dariya.
To kasa akwai dariyar da an mata rainin wayo ne. Sai Hamani ya kalli Fir'auna ya ce mishi, dariyar me kake mini? Sai ce, wallahi ina tuna ran da na halitta ka ne, na sha wahala. Sai Hamani ya kalli Fir'auna ya ce, to yanzu ƙaryar mu hadda mu, yanzu Fir'auna mu gama rufa maka asiri yau iskancin kuma ta kanmu ya biyo. Annabi Musa ce mishi, allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Ubangiji na shine wanda ke ciyar da ni ya shayar da ni. Kuma cikin kyawawan ɗabi'un Fir'auna da aka faɗi, shi gwamnatinsa ba yunwa. Kaji munafiki, shi zunzurutun kafircin ne, maganar yunwa babu. To sai Annabi Musa ya gama da shi, sai ya kawo aya ta gaba, iza marittu fa huwa yashfi, in ban da lafiya shi ke warkar da ni. Shi kuma ya san bai warkarwa, aikin waye? Aikin Allah ne. To hankalin Fir'auna sai ya fara tashi, sai ya kara masa ɗaya. Wallazi hu yumituni.
والذي يميتني ثم يحيين.
Shi Allah nan da Fir'auna yake tambaya wa ma rabbul alamina, sai ce wallazi yumituni summa yuhyin, shine wanda yake kashe ni kuma ya rayar da ni. Shi kuma Fir'auna zai sa a kashe wasu ya bar wasu, shi ma yana kashewa yana rayawa can a bakinsa. To sai Annabi Musa ya ƙara loda masa da ya ce wallazi atmau ay yaghfira li.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi atmau ay yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Ubangiji na shine wanda nake kwaɗayi, nake fatar ya gafarta min zunubaina yawm ad-din, ranar sakamako. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu kaɗaita Allah da bauta. To gashi Allah ya ce Allahu khairun amma yushrikuna. To ga ayyukan da ya cancanta mu kaɗaita Allah da bauta, amma na khalaqa samawati wal arda.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Tambaye su.
أإله مع الله.
Ka tambayi na narkuta ilahun.
أإله مع الله.
Mutanen Sabon Fegi ba su ji nan wurin ba.
أإله مع الله.
Na Sabon Layi ba su ji nan wurin ba.
أإله مع الله.
Filin Sukuwa ba su ji wurin nan ba.
أإله مع الله.
Makwabtan AS Jaggab.
أإله مع الله.
Mutanen Jos North a ilahun.
أإله مع الله.
Jihar Filatan gabaki ɗayanta ka tambaye su.
أإله مع الله.
Bal hum qaumun.
بل هم قوم يعدلون.
Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai bakwai jama'a? Wa ya halicci kasai bakwai? Wa anzala lakum minas sama'i ma'a, wa ke sokar mana da ruwa daga sama? Ai kamar da na gaya muku ne, kai a ce a Jos ko a jihohi kwamishina ke saukar da ruwa, za ku samu? Sai dai ka san na Filato ba za su samu ba. To wa ke saukar da ruwan? Wa anzala lakum minas sama'i ma'a, wa ke saukar mana da ruwa daga sama? Kai fa ambata na biyi hada'iqa zata bahaja, wa ke tsirar mana da shukoki, ciyayi masu ban ƙaye, masu ban sha'awa? Aikin waye? To a ilahun ma Allah, shin akwai wani Allah tare da wannan Allah ne? Akwai wanda ya cancanta mu bauta masa bayan wannan Allah ne? Sai Allah ce balhum qaumi ya'dilun. A su mutane ne kawai waɗanda suke karkatattu, ga inda ake son su, ga inda suka dosa. Ya ce amman ja'ala larda qarara.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا.
Amman ja'ala larda qarara, wa ya sanya ƙasa ta zama tabbatacciya? Je ka zinariya ka gane Allah Allah ne. Saman dutse kawai guda gidansa ɗaya rere.
Wa ya zaunar da shi lafiya a wurin? Waja'ala khilalaha anhara. Wa ya keta ƙasa ruwa ya samu hanyar gittawa? Waje ba ko kuna da labarin cewa ruwa ya fi ƙasa yawa? Ba ku gane ba fa. Ruwa ya fi ƙasa yawa. Dan Allah jama'a, wa ya riƙe ƙasan nan muke zaune lafiya a kanta? Yanzu inda kake zaune fa da za a tona ruwan da zai fito nan duk sai mun mutu. Amma ka dubi yadda Allah ya bar mu muke zaune ɗerere. Waja'ala laha rawasiya. Allah ya sanya mata tiraku, ya sanya duwatsu su zama notin ƙasa a ɗaure su da kyau. Waja'ala bainal bahraini hajiza. Allah ya sanya iyaka tsakanin tekuna biyu. Kaga ruwa kala biyu suna tafiya, wannan bai shiga wannan ba. Wanda kai ka san baka isa ka haɗa zoɓo da jinja ba. Imma ya koma zoɓo wa imma ya koma jinjazo. Shi bai zama zoɓon ba kuma shi bai zama jinja ba, sai ya zama jinja zob. Sai Allah ya ce a ilahun ma Allah. Dan Allah jama'a, ko wani Allah da ya cancanta mu bauta masa bayan wannan Allah? Allah ce balaka sarhum la ya'lamuna. Mafi yawa daga cikin mutane ba su san waye Allah ba. Allah ramma amma yujibul mutarra.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Amma yujibul mutarra iza da'ahu. Jama'a, wace karɓa wa matsatse mabukacin addu'a idan ya roki Allah, wace amsa masa? Wace karɓa mana jama'a? Wa yakshifu su, wace yaye damuwa? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wace sanya wasu zama halifofi a ban kasa? Wannan wa'azin waye bani ikon yi? Ciyaman Jos North waye dora shi? Yan majalisunmu na jiha waye dora su? Gwamnan Plateau waye dora shi? Asiwaju waye dora shi? Mataimakin shugaban majalisar malamai waye dora shi? Shugaban agaji waye dora shi? Uban waye baka iko ka zo ka zauna ka ji wannan wa'azin? Waye baka ikon ka zo ka zauna ka ji wannan wa'azin? Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard.
أإله مع الله.
Dan Allah jama'a, akwai wani Allah bayan wannan Allah da ya cancanta mu bauta masa? Maimaita musu alarama, ilahu.
أإله مع الله.
Yan uwa, shin akwai wani Allah bayan wannan Allah da yake da haƙƙin mu bauta masa? Allah ya ce kalilan ma tazakkarun, yan kaɗan ne masu wa'azuwa. Kai idan baka san waye wannan Allah ba, amma ya hadikum fi zulumatil barri wal bahr.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
Allah ya ce amma ya hadikum fi zulumatil barri wal bahr, wa ke shiryar da ku ya nuna muku hanya a cikin duffa na ruwa da dufai na tudu? Jama'a, wa ke nuna mana hanya? Idan kana tafiya a nan cikin Najeriya, kai akwai dajin da da ka shiga kai ka san banda Allah ba wanda zai fitar da ku. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Wa may yursilir riyaha bushran bayna yaday rahmati, wa ki aiko da iska ta zama bishara gabanin zuwan rahamar Allah? Kaga ruwa da ake yi, Allah fa na ba kowa haƙin shi. Akwai mutanen da kurame ne, ba sa ji amma suna gani. To ko da an yi tsawa, kurma zai ji tsawa ne? To sai Allah ya turo walƙiya wal, sai kaga kurma fara tattara kayan shi. Akwai da makafi ne kuma suna ji, su gani ne ba sa yi amma suna me? Sai Allah ya aiko tsawa kwara tsatsatsatsa, sai kaga su ma sun fara tattara kayansu. To akwai summun bukumun, wanda tsofaffi ke cewa duɗi minan liƙi innahu ɗif. Su ba sa ji, ba sa gani, kun ba su iya magana. To wallahi Allah ba zai sako ruwa haka nan kawai ba. Yanzu idan da hadarin da ruwa zai sako, kun ga duk gumin nan da nake inda ka san Alikon Gwasa sakataren kutaren Gombe. To akwai wata iska da idan Allah ya turo ta, kana cikin masallacin nan sai ka gane gabas akwai me.
Akwai mene? Wa may yursilir riyaha bushran bayna yaday rahmati. Sai Allah ya ce a ilahun ma Allah. Dan Allah jama'a, ko wani Allah da ya cancanta mu bauta masa bayan wannan Allah? Ba ku bani amsa ba. A ilahun ma Allah, akwai wani Allah da ke da haƙƙin a bauta masa bayan wannan Allah? Sai Allah ya ce ta'ala Allahu amma yushrikuna. Allah ya girmama baran abin da suke hada shi da shi. Allah ramma, amma yabda'ul khalqa summa yu'iduhu.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض.
Tambaye su.
أإله مع الله.
Qul hatu burhanakum.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce amma yabda'ul khalqa summa yu'idu. Wace farar da halitta ya maimaita irinta? Wace da wannan ikon? Ba ku bani amsa ba. To, a dai wancan minti 10 ina da ragowar minti 4, ina da ragowar minti 4 dan na duba wayata. To amma saboda da'a, bari mu fassara wannan ayar. A jikin dan adam, duk inda kake zaune, yi haka da wuyanka, kowa ya haka, sa hannunka nan. Me ka jiyo? Me ka jiyo? To shine haka sa. Turawa na kiran shi spinal cord, Larabawa na kiran shi ajabu zanab, Hausawa na kiran shi kashin mundiriki. Yayar bawa suke faɗin nasu sai kaje Ilori, Fulaniya suke faɗi he kaje cikinsu, balantana yan mu bare bari. Amma mu da Hausa muna kiran shi kashin mundiriki. To kaga wannan kashin, idan zaka shekarar tiriliyon a kabari, komai sai ya radaddage a jikinka ban da shi. Ka ji wani tsarin Allah. Kasusuwan da kaga ana cirowa a cikin kabari, ya haka fa, kaga wannan kashin, to shine. To Allah shi ke farar da halitta ya maimaita irinta. Yasa kana gaba da wanka, sai ya haifi ɗa kamar ku ɗaya, tafiyar ku iri ɗaya, maganar ku iri ɗaya, kwatancen ku iri ɗaya, sa tufafin ku iri ɗaya. Wace da wannan ikon? Amma yabda'ul khalqa summa yu'idu. Kai, wa may yarzuqukum minas sama'i wal ardi? Wace azurta masa mai da kasai jama'a? Ka dubi tsarin Allah. A yi ruwa, in ruwan ya yawa ka gudo ɗaki, da hannunka za ka je ka yi shuka. Wa ya taɓa ganin sanda shukan nan ta ƙara girma a gabansa? Ka kiyaye Allah ɗan uwa. Yanzu kai ka ƙaddara gero da muke nomawa, muke shukawa, a ce da hannunka za ka noma inda ka saka wannan ƙwayan geron, shi za ka noma, kana karto ƙasa ka karto shi waje. Amma tsarin Allah, sai Allah ya sa ka ɗan zuba ɗaya, sai ka fitar da guda miliyan 7 gero, saboda arzikin na hannun wa? Yana hannun Allah. To maganan jiran wani sir gamman ko local gamman ko federal, duk wasting time ɗinka kake yi. Ka nemi arzikin ka wurin wa? Kuma yarzuqukum minas sama'i wal ard. Wace azurta musu mai da kasai? Allah ne. Wani a kuza Allah ya ije abinsa, a nan kuɗin shi suke. Wani a gas, wani a fetur, wani a tantalai, wani a murzani, wani a kwalli. Wani Allah ya ije arzikinsa a kalanzir ne, wani Allah ya ije arzikinsa a fetur ne, wani da yashi zai yi kuɗi. Yashi a sama ke yebo shi? A ina yake? Wani da dutse Allah zai masa arziki, wani da noma. Wallahi wani gaba ɗaya arzikin shi da kabeji. Tun ba Allah ba ke da wannan ikon. In Allah ya ga dama, wallahi tallahi mala, da albasa kai ka ji ana labarinka. Alaramma Alhaji Ismail mai albasa. Ai ba a sama ke noma ta ba, ina ke noma ta? Wa may yarzuqukum minas sama'i wal ard. Wa ke azurta masa mai da kasai? Allah ya ce a ilahu ma Allah. Dan Allah jama'a, ko wani Allah ne tare da wannan Allah? Akwai wanda ya cancanta mu bauta masa koma bayan wannan Allah? Qul, Allah ya ce a gaya mana, ni da kai da mu da ku da kowa, hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ku zo da hujjojinku in kun kasance masu gaskiya. Allah ka anshi rayuwar mu muna masu tauhidi. Allah ka sa mu gama duniyan nan lafiya muna masu imani da ingantaccen tauhidi. Allah ka raba mu da shirka. Alhaji Aliyu, ka ji tsoron Allah. Annabi Muhammad ya ce man kana lahu imra'atani, duk wanda ke da mata biyu, Mai uku ya shiga, mai huɗu ya shiga. Famala ila ihdehuma, ya karkata zuwa ga ɗaya. Da yanzu akwai munafukai da in sun ganka na Asiya kaji.
Za su haɗa gurmi.
Za su haɗa gurmi. Alhali fa an san cewa yanzu Hafsa ya auro. Dan a ruruta wutar gaba na Asiya. Karka yadda. Ko a ce na Maryam, ko na Hajara, ko na Hafsa. A kira ka general dai yafi, tunda hudun Allah ya baka. Kun ba wacce ta mutu a ciki, kuma Allah da ba wadda zaka saka bi iznillahi sai mutu, sai sun mata kaba, ko kuma kai sai ka musu. Ba wacce zaka saki in Allah da mutuwa za ta raba ku. Ku ce amin.
Amin.
Allah hada maka kan gidanka.
Amin.
To wala Alhaji Aliyu, ba tara matan ba, ba su haƙƙinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke da mata biyu ko uku ko huɗu ya karkata zuwa ga ɗaya, to idan kiyama ta tsayi zaka tashi sha mugiɗiɗi, ɓangaren jikinka bai aiki, hannunka zai makale, kafa ka za ta kandare, in ji manzan Allah. Eh, annabi ne ya faɗi muku, annabi ba zai faɗa mu ki gaya maka ba. Shi yasa Qur'ani ya tabbatar da maganar Annabi Muhammad: walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i.
تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Amma kuma
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Wa in tusinu.
وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله فإن الله كان غفورا رحيما.
Ta kana gafurur rahima. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i. Alhaji Ali, wallahi duk yanda zaka yi, wai yanda kake son Asiya haka kake son Maryam, yanda kake son Maryam haka kake son Hajara, ballatana ita auta Hafsa, ba zai yiwu ba. Walau harastum, ko kayi kwaɗayin yin haka ka daidaita san su, wala ba zai yiwu ba. Akwai wacce a waya in tema magana shi kenan, duk laifin da ta an yafe mata. Akwai irin wannan matan, idan ta makalkala murya, la haula wala quwwata illa, shikenan. Kuma halitta ce, za ka samu wata a cikin matan ta fi ta kyau, amma ita maganar ta kawai jana'iza ce, jana'iza ne. Malam, ina tafsiri a Nijar, muka yi waya kawai na jawa yana shirin gangaro mini. Wannan da ni abin ya faru, ba da Alhaji Ali ba. Ku roƙi Allah ya azurta ku da matan da suka iya magana. Arama, Allah ya azurta ka, dan in ka auro dillaliya ka samu matsala. Arama, billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ya tausaya mana. To wata magana ta ce za ta cece ta. Akwai yar gayu, ita babun da ke bayani akan taɓa kumfa, to ita a nan wurin take. Ɗakin ta ɗaɗas, kwanin ta ɗaɗas, cikin gidan ta ɗaɗas, abincin ta ɗaɗas, ita ma ɗaɗas. La haula. Ita kuma wanka ne zai cece ta. Akwai mai zumunci, kai za ta cuɗa ka waddalku da kaji ana faɗi, wallahi sai ta cuɗa ka da azaba, amma kuma ta dinga kyautata wa mahaifiyarka. To kai dai ba burgediya janar na tsinannu ba ne, ana kyautata wa babarka, ai ta ci darajarta. Kai ka ci gaba da karɓar gashi hatta ya ci Allahu bi amrihi. Akwai irin waɗannan mata. Akwai wacce ita kuma gaba ɗaya abinci, in dai ta yi abinci, inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Kuma cefanen da ka ba waccan ita ka ba wannan, hannu hannu ne malam. Wata matar malam in Taimiyya za ka ɗauka daga lahira can jannatin na'im aka ebo da yi huɗu. Allah ya mata baiwan zaƙin hannu. To kowace daga cikinsu gwargwadon kyautatawarta, gwargwadon soyayyata a cikin ranka. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Abinda Allah bai so, fala tamilu kullal mail, karka karkata zuwa ga dukkanin karkata.
Akwai wanda ranar girkin amarya ranar ne za a dafa abinci mai daɗi. Ita uwar gida talaucin shi bai tashi sai ranar girkin ta, babun shi bata motsawa sai ran girkin ta, masifar shi bata harbawa sai ranar girkin ta. A fala tamilu kullal maili fa tazaruha kal mu'allaqa, ka barta kamar ratayayya. Kar kai haka, Alhaji Ali, kar kai haka. Za ka tashi rabin jikinka bai aiki a filin alkiyama, in ji Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
So in ko kana so ka miƙe garau sayau kalau, ya adalci. Haƙƙin kwanaki, yanda ka ba wancan ba wannan. Haƙƙin abinci, yanda ka ba wannan ba wancan. Ko ka taɓa aure a Indiya ne, Alhaji Ali? To bai taɓa aure a Indiya ba, ballanta na ce abincinsu daban na yan Najeriya daban. A cikin wurin akwai Balarabiya ne? Ya ce babu. Kaga da abincinsu iri ɗaya. Ko ka leƙa Iran ne? Bai je ba, duk 'yan Najeriya ne. Saboda haka abincin da ka ba wancan ba wannan, tufafin da ka ɗinka ma wannan kai ma waccan. Kuma ina ma wasiya, ka ji tsoron Allah, banda sa nama a buta, banda sa nama a buta. Domin maza akwai waɗanda za a kai su wutar jahannama, su kansu ba san abin da ya kai su ba. Wallahi malam, duk yanda wai mata suke ganin suna da wayo, to mutanen mu, Allah ya kara muku albarka. Wallahi ma goni ya shigo cikin gida, a matsaniki, a matsaniki, sai fada bayi, wacce zai bar ɗakin ta sai ce ta kawo mai buta. To dan dai kai buta, me a ciki? Ruwa ne kawai zaki kai. Kuma wallahi ba fitsarin yake ji ba. Yana shiga ya diddila ruwansa na buta a ƙasa, sai sa mata nama a cikin buta. Ita da yake yar hannu ne, ta gane darasa. Ku ji tsoron Allah ku daina, maza. Wallahi ku ji tsoron Allah ku daina. Akwai wanda zai lafe 5,000 yana shigowa, ina yin ki, suna taba, sai ta zare.
Zare zaren.
Ta zare zaren. Alhaji Ali, ka ji tsoron Allah, banda tafawa da 5,000 dan Allah. In ka tafa da waccan, waccan ma tafa mata dan Allah. Domin yana cikin baiwar da Allah yawa mata, in kana so ka mallaki gidanka, yawan ungo. Yawan a mata na son wannan ansa. Ai ita tana so ta ce a ce ansa. Wata ranta anshi nama, wata ranta anshi zani, wata ranta anshi material, wata ranta anshi kuɗi. Ko kuma matan, saboda lokaci, don Allah ku haɗa kanku. Duk gidan da babu haɗin kai, Allah na ɗauki arziki. Duk gidan da ake masifa, sai kaga Allah ya ɗauki arziki a cikinsa. Ku haɗa kanku, ku dinga roƙa wa mijinku Allah, ku dinga yin abin da za ku kyautata masa. Daga ƙarshe ina kira da duk wanda bai aure bai gaggauta yin aure, an kusa tashin alƙiyama.
Iqtaraba lin-nasi.
Wallahi tallahi jama'a, an kusa tashin alƙiyama. Wannan ina gaya muku gaskiya ne. Ni ma kwanan nan zan daure. Kwanan nan, ban dai ce komai ba, amma dai.
Wai tana
A to ai na ce ne kwanan nan zan daure. Me zan dauran? Ai kaga ba a sani ba. Yawa, cewa ne kwanan nan zan daure.
Wani ɗan iya ne yake magana.
Saboda haka jama'a, ku yi gaggawa. Ina waɗanda ba su yi aure ba? Iqtaraba lin-nasi hisabuhum.
اقترب. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iqtaraba lin-nasi.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Ba da bismillahir rahmanir rahim. Allah ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Hisabun mutane ya kusanto. Jama'in hisabi ya kusanto, mecece ta taho? Ku daure ku yi aure, ku daure ku yi aure. Wa hum fi gaflatin mu'riduna. Mutane sun gafala, sun bujire wa dokar Allah da ta Annabi Muhammad. Da zana ta lissafin zaɓen 2027, kuma wallahi akwai waɗanda ba za a yi da su ba. Allah ya sa ba ni ba ne. A to mu ai saboda wa'azi, kaga akwai abubuwan da dole sai mun gani mu faɗi a cikin wa'azi. Allah ka ɗaga mana ƙafa. Allah ka ɗaga mana ƙafa. Ya Allah ka ɗaga mana ƙafa. Ko shekarun sa'i da rabinsu, Allah ka sa mu yi. Yi. Allah ka tausaya mana. To jama'a, an ce mu tsaya haka, to za mu tsaya a nan.
Inda muka yi daidai, Allah haɗa mu cikin lada. Inda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Akwai addu'a da na saba yi, yau ma zan yi ta a nan. Ya Allah, ku ce amin. Ya Allah, duk wanda ke shugabantar jama'a ba sa son shi, Allah ka kashe shi. Ya Allah, duk wanda ke shugabantar jama'a ba sa son shi, Allah ka kashe shi. Ya Allah, idan ba zai mutu yanzu ba, ya Allah, sai ya jagoranci jama'a alhali ba sa son sa, Allah ka sa kafin zaɓe mai zuwa ya rasu. Ya Allah, duk wanda bai ce amin ba, Allah ka hada hada shi. Ya Allah, waɗanda suke ƙudurin jefa mu cikin musiba, ba mu da wayo, ba mu da dabara. Ya Allah, wayonmu da dabaranmu yana gare ka. Allah ka sa kafin zaɓen su rasu. Allah, duk wanda bai ce amin ba, Allah ka hada hadda shi. Waɗanda za su fita, Allah ka hada hadda su. Duk wanda za su fita, Allah ka hada hadda su. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka da gabatar da abin da ya tara mu na walima da aka gayyaci al'umma. Insha Allah zan kirawo wanda yake wakiltar angon domin na tuntuɓe su. Ɗaya daga cikin abokan angon shine Malam Muhammad Adam Ahmad, ya zo don gabatar da jawabi na godiya musamman dangane da wannan amsa gayyata da shi Ustaz Abubakar Salihu Zaria ya gabatar. Allah ya saka malam da alkhairi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama muka saurari wannan gagarumin karatu daga bakin wannan bijimin malami a Sheikh Abubakar Salihu Zaria. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya saka masa da alkhairi. A madadin wannan ango da malam ya yo tattaki tun daga Zaria har zuwa nan ya zo ya gabatar da wannan aiki, muna addu'a Allah mai da malam lafiya. Jagororinmu kuma na addini da suka ba mu dama aka gabatar da wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran yan uwa da muka zo muka saurari malam ya mana wannan karatu, muna roƙon Allah, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Yan midiya da suke ta wannan ɗaukan waɗannan aiki tun daga farko har yanzu da aka zo ƙarshe, suke ta wannan ɗaukan al'amarin nan, muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara musu basira. Allah ka taimake mu, Allah ka ɗora mu kan daidai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ka taimake mu, Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Addu'o'i da malam ya mana, Allah ya karɓa mana. Allah ka taimake mu, Allah ka mai da shi gida lafiya. Da shauran waɗanda ya suke takomar baya suka zo wannan guri, muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya saka musu da alkhairi. A madadin wannan ango muna addu'a Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya saka kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To alhamdulillah, kafin kiran waɗanda za su gabatar da walima, har yanzu duk da na ga kamar masu gabatar da waliman ma sun ɗora gabatar da wannan aiki, to Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Yanzu abu na gaba shine akwai sanarwa, kasancewa gurin Allah ya azurta mu da manyan maluma, da shi ma shugaban malamai ya ce a bashi minti 2 don gabatar da abin da ya shafi murnarsa jikin wannan al'amari. Akramakumullahu, Ustaz Aliyu Ibrahim Tuk.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da wannan babban malami, Malam Abubakar Salihu Zaria, tare da alarammansa a munasaba na aure. A kira wannan babban malami ya zo ya zazzage mana wa'azi. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Allah ya ma zuri'ansa albarka. Jagoranmu na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma rayuwarsa albarka, da mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, da Mataimaki na biyu Malam Dalhatu Abubakar, da shugaban gudanarwa a Sheikh Nasiru Abdulmuhyi, da kuma shugaban agaji na ƙasa da dukkan mataimakansu, shugabannin malamai na jihohi har zuwa ƙananan hukumomi, Allah ya taimake su. To babu shakka wannan ango, Allah ya sanya albarka cikin wannan aure nasa, uwar gida zuwa amarya ta ƙarshe, Allah ya ba su zaman lafiya. Waɗanda suke da niyan aure nan gaba kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya hore masu. Wannan ango ya yi amfani da dama da ya samu. Dama da ya samu na ƙaruwa na aure da ya samu, kuma ya kira babban malami ya zo ya wa'azi. Saɓanin abin da wasu ke yi, wasu idan Allah ya ba su ni'imar, madadin su kira malamai a zo a yi wa'azi a ci abinci, sai a zo ana gwangwajewa. Kaga a nan sun sa ma aure ɗan ba wajen lalata tarbiyyar duk abin da za a samu. To amma wannan ya yi amfani da dama da ya samu na a yi wa'azi kuma a ci abinci kuma a yi addu'o'i don fatan auren ya yi albarka. To Allah ya sanya albarka a cikin auren. Allah ya sa wasu su yi koyi da shi. Allah ya sa waɗanda suke yin ainihin wato samu aure kuma su zo bayan an tara malamai da mutane masu daraja, an shaida, an yi addu'o'i, su zo su maye ainihin murnan da ainihin abin da ya shafi saba ma Allah. Allah ya sa masu yin haka su bari. Kuma Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta Najeriya. Malam yadda ya zo nan lafiya, muna roƙon Allah maɗaukin sarki in ya tashi komawa, Allah ya mai da shi cikin iyalansa lafiya. Allah ya sa ya tarar da iyalansa lafiya. Allah ya sa ya tarar da ‘yan uwansa lafiya. Karatu da zai yi gobe na iyalai, Allah ya bashi nasara kamar yadda ya bashi nasara a yanzu. Mu kuma da muka ji wa'azi, amfanin jin wa'azi sawa a cikin aiki. In ka ji wa'azi kawai kai kabbara ka tashi baka sa a aiki ba, wa'azin bai maka amfani ba. Kuma mala ya jawo hankalinmu akan abin da ya shafi tauhidi, wanda malamai sa ce tauhidi shine kashin bayan ainihin ɗan adam, wanda duk bai da tauhidi to rushacce ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Farkon aiki da za a fara dubawa tauhidi, bayan tauhidi sai sallah, sai sauran ayyuka. Wanda duk tauhidinsa ya zauna, to sauran ayyukan ma sun zauna insha Allah. Tauhidi, sallah suka zauna, sauran ayyuka ba sai an bincika ba, matukar babu shirka. To Allah ka raba mu da shirka, Allah ka raba mu da shamfi, Allah ka raba mu da riya, Allah ka raba mu da sum'a. Manyan maluma da suka karantar da mu, muna roƙon Allah madaukin sarki ya ji kan waɗanda suka gabata, irin su Sa'i, irin su Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi, da sauran da irin su mu'assasi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da sauran ainihin magabatanmu. Allah madaukin sarki ya gafarta masu. A wannan gari, yan uwa, yan kasuwa, matasa wanda muka rasa, Allah madaukin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Wannan haɗuwa namu kuma Allah ya sanya mata albarka. Gaskiya wannan dare dare ne na farin ciki gaya. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya fi mu yabawa, kuma Allah madaukin sarki ya tasirantar da wannan wa'azuzzuka da aka mana. Ba zan tsawaita ba, kar mantar da mu abin da malai karantar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To alhamdulillah, yanzu insha Allah abu na kusa da ƙarshe shine zan gayyaci shi mai masaukin baƙi, mataimakin shugaban jassan malamai na wannan reshe, Ustaz Ishaq Ilyasu Ali. Duk da ya ba da umarni, akwai saƙo da ango wani yayi a madadin shi. Mataimakin shugaban majalisar malamai na wannan reshe, Ustaz Ishaq Ilyasu Aliyu, wanda shine zai gabatar da jawabin godiya. Amma kafin isowarsa akwai Malam Bukhari da aka ce mu bashi minti 2, lura da cewar akwai sako da suka ce yana tafe daga shugaban majalisar malamai na Rivers, kasancewa shi wanda ya auren nan shine ma'ajinsu na kwamitin wa'azin matasa na Rivers, shi kuma mai saƙon ko mai tafe da saƙon shi yana ɗaya daga cikin malamansu na Haya Islamic ɗinmu da ke wannan gari na Rivers.
Don gabatar da wannan sako za mu ba da koda minti 2 su ma gare su, kada su wuce wannan insha Allah, sai malam ya gabatar sai addu'a insha Allah. Bismillah. Ya taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا دائما وكفى شكرا على سبيل الله الذي وكفى. نحمده تعالى حمدا حمدا ونشكره تعالى شكرا شكرا وأذكره تعالى ذكرا ذكرا. وبعد, السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana na farin ciki, kuma malam da ya gabatar mana da wa'azuzzuka masu tarin albarka masu tsada. A kara maka lawo, muna maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kai lada mizani. Malam, kana da wani buri a ranka na cika ci wato star guda huɗu ɗin nan, malam, Allah ya tabbatar maka da burinka. Ango, wannan aure Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka. A wakilci ne na shugaban majalisar malamai na jihar Rivers State, wato Port Harcourt. A malam ya ce a yi maku addu'a na fatan alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya sanya muku albarka, Allah ya sanya muku nutsuwa a cikin wannan aure. Kuma kamar yadda malam ya ce, a wannan ango mutum ne wanda yake mai alkhairi kuma mai albarka kuma mutumin kirki, domin a can jihar Rivers to shi Alhaji Ali yana ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wato wa'azin matasa, dan shi ne sakataren kwamitin wa'azin matasa na jihar Rivers, wanda shi a manaja Muhammad Wada yake wakiltar mu, shi ne shugaban kwamitin wa'azin matasan. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma suna ba musulunci gudunmawa a can, suna ba musulunci gudunmawa a nan, duka kasuwanci ne kai su can, amma kuma ba a manta da aikin addini ba. Shugaban majalisar malamai ya ce suna ba da gudunmawa a wato kwamitin malamai na jihar Rivers. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada mizani. Wannan aure Allah ya masa albarka a farkonsa da tsakiyarsa da kuma ƙarshensa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da hikimarsa da kaddarawa sai kasantar da mu a wannan lokaci. Muna addu'a ga manyan malumanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kamar a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu ya haskaka kabarinsu. Iyalan da suka bari baya, Allah ya musu albarka. Wanda ke ɗaukan ɗawainiyar wannan ƙungiya a halin yanzu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙo Allah Madaukakin Sarki ya taimaki malam ya ƙara masa lafiya da imani. Yan uwa musulmi, alal hakika daren yau ɗin nan mun sha karatu sosai. Malam ya zo ya mana karatu na tauhidi dalla dalla. Muna roƙo Allah Madaukakin Sarki ya saka wa malam da alkhairi. Al'ummar Narkuta al'ummar ka ce malam. Kusan ganin gurguzun samari da suka taru a masallaci, malam har ya zata a Kaduna yake, ashe a Jos North yake. Jos North din ma Narkuta. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki, wannan soyayya da muke nunawa, Allah ya haɗa ma gidan aljanna. Yadda ka zo lafiya, Allah ya mayar da kai gida lafiya. Wannan wa'azi da ka mana da kuma addu'o'in da ka mana, Allah ya karɓa.